Mai saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu karanto muku labaran duniya. Yau Litinin, 1 ga watan 2 shekara ta 2021. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Sunana Hanna Mahmud daga jihar Kaduna. Zan jagoranci gabatar muku da shirin. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin labaran da shirin namu na yau ya ƙunsa. Dangote ya nemi kotun Amurka ta bada umarnin a damƙe tsohuwar budurwarsa. Fitaccen attajiri kuma ɗan kasuwan da ya fi kowa kuɗi a Afirka, wato Aliko Dangote, ya roƙi kotun Amurka da ke sauraron ƙarar da ya shigar akan tsohuwar budurwarsa Autumn Spikes, wacce kwanan nan ta shiga kafafen sada zumunta ta tona asirin soyayyar su da suka murza na kusan shekara 10, da ta bada umarnin a damƙe ta. Ya shigar takardar neman kotu tabbatar da haka a matsayin hujja na farko da aka miƙa ta hannun lauyoyinsa da ke Amurka a ranar 25 ga watan Janairu, kwanaki 5 bayan ya shigar da ƙarar, wato 20 ga watan Janairu. A dalilin haka mai shigar da ƙara ya roƙi kotu da ta amince da umarni na farko kuma ta umarci wacce ake ƙara Autumn Spikes da ta nuna hujjojin da zai sa ba za a ba da damar a damƙe ta ba.
Shugaban makarantar da aka sace ya kuɓuta daga hannun 'yan bindiga. Hukumar 'yan sanda sun tabbatar da kuɓutar wani shugaban makarantar sakandare da aka sace. Iyalan shugaban makarantar sun shaida wa 'yan sanda haka ne ta wayar tarho. 'Yan sandan dai na ci gaba da binciken yadda kuɓutar ta auku a halin yanzu. Ilyasu Suleiman mai shekaru 50 kuma shugaban makarantar sakandaren gwamnati ta kwana a Lere, ƙaramar hukumar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi, ya kuɓuta a kwana 8 bayan wasu 'yan bindiga sun sace shi.
'Yan sanda a Rasha sun kama mai ɗakin madugun 'yan adawar ƙasar Alexei Navalny a lokacin da ita da magoya bayansa suka fara zanga-zanga ta nuna rashin jin daɗinsu da ci gaba da tsare shi da mahukunta ke yi. Masu aiko da rahotanni sun ce, an kama Yulia Navalny ce tare da sama da mutane 2,000 da suka fito zanga-zangar ta yau, wadda ke gudana a sassa daban-daban na ƙasar. Gabanin fara zanga-zangar dai, hukumomi sun sanar da haramcin zanga-zangar, amma kuma magoya bayan Navalny ɗin suka yi watsi da wannan kira da mahukuntan na Kremlin suka yi. Tuni dai ƙasashen duniya, ciki kuwa har da Amurka, suka nuna rashin jin daɗin su kan abin da suka kira amfani da ƙarfin iko kan wanda ke adawa da gwamnatin da Vladimir Putin ke jagoranta.
Wasu daga cikin lauyoyin Trump sun ajiye aiki a Amurka. A Amurka ne wasu daga cikin masu kare tsohon shugaban ƙasar Donald Trump sun sanar da ajiye aikin kare shi daga tuhumar tsige da 'yan majalisa suka soma. Tashar talabijin ta CNN a wani shirin ta ne ta fitar da sunayen wasu lauyoyi biyar daga cikin masu kare tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da suka sanar da janyewa daga cikin masu kare shi bayan fuskantar rashin fahimta dangane da batun magudi da Trump ke cewa an tafka a lokacin zaɓen shugaban ƙasar da ya baiwa Joe Biden damar lashe zaɓen shugabancin ƙasar.
To duka-duka ƙarshen labaran namu na wannan lokaci kenan. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da tashar mu ta Duniyar Labarai. Domin ci gaba da kasancewa da kuma samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, sai ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu na Duniyar Labarai. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda kuka ji muryoyinsu a wannan lokaci. Isa Sani Randawa shine mashirin shirin. Hannan Mahmud da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.